Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna 'Yar gidan Yarabawa, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ja da baya ta fara yi, idanun nan tuni suka raina fata, tsoronta sosai ya bayyana. Amma duk da haka ƙoƙarin danne shi take yi, don haka cikin tsiwa ta ce, "Wai me hakan za ka yi? Kar ka sake ka ƙaraso inda nake, idan ba haka ba zan yi maka ihun kwar." Kan ta ƙarasa faɗar abin da za ta faɗa ya cin mata. Cikin low voice ɗinsa ya ce, "Za ki ji abin da na ji ne. A maimakon gani da kika zo yi, kin ga gara ki ji hakan sai ya fi. Daga nan sai ki bani magani." Zaro ido ta kuma yi cikin ƙarfin hali ta ce, "Wane magani zan baka? Ta yaya zan baka magani bayan ba ni ne maka abu ba? Ka ji min mutum, ni kam kar ka ƙaraso inda nake." Ta faɗa tana ƙiƙƙifta manyan idanunta da har yanzu suke cike da jarumta, duk da cewa zuciyarta ƙiris ya rage a ganta a waje saboda tsananin tsoron abin da zai yi mata. Matsowa ya ci gaba da yi idanunsa a kanta yana kallon ƙarfin halin da ke tattare da ita har yanzu. Murgura ƙaramin bakinta ta yi tana mai ƙiƙƙifta idanunta, shi kuma bai daina biyo ta ba har sai da ta dangana da bangon ofis ɗin. Juyawa ta yi ta ga babu inda ya yi saura da za ta matsa, hakan ya sa ta ɗan kalle shi cikin son ɓoye tsoronta ta ce, "Wai me hakan kake yi? Ni fa musulma ce kuma 'yar gidan tarbiyya, ba wai 'yar iska ba. Don haka ka bani hanya na tafi." "Babu inda za ki sai kin cire min abin da kika shafa min a jikina." Ya faɗa yana matso da fuskarsa dab da tata. Kafin Zara ta yi wani yunƙuri tuni ya haɗe fatar jikinsa da tata. Ya cusa fuskarsa cikin wuyanta yana murzawa saboda bilhaƙƙi neman hanyar da zai samu sassauci kawai yake yi. Sosai jikin Zara ya ɗauki rawa, don kuwa wannan mutumin da gaske yake yi tare za su shanye ƙaiƙayin nan, ga kuma iskancin da yake mata. To wai shi wannan anya kuwa musulmi ne? Ta yi wa kanta tambayar da babu mai ba ta amsa. Yadda yake murza jikinsa a nata jikin ne ya sa ta dawowa hayyacinta. Lokaci ɗaya ta fara jin ƙaiƙayin a saman wuyanta, inda fatarta take a buɗe. Bata san lokacin da ta fara mintsininsa ba saboda yadda ya bi ya kanainaye ta. Ko ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa. Sai dai mintsinin ma ko a jikinsa bai rabu da ita ba sai da ya tabbatar ya samu nutsuwa daga ƙaiƙayin da ya addabi wasu ɓangaren na jikinsa. Yana sakinta ya taka cikin nutsuwarsa ya shige bathroom ba tare da ya kuma kallon inda take ba. Kuka Zara ta sa tare da faɗin, "Allah ya isa na, ban yafe ba, wuta balbal." Ta ƙarasa faɗa tana mai barin ofis ɗin. A ta gefe ɗaya kuma tana jin kamar ta yi tsalle saboda ƙaiƙayin da ya fara addabar ta. A yanzun ma ta ci sa'a babu wanda ta haɗu da shi har ta bar kamfanin gaba ɗaya. Tana tafe tana kuka tare da sosa duk inda ta ji yana mata ƙaiƙayi. Lokacin da ta ƙaraso gida tuni ta yi ƙoƙarin saita kanta don kar wani ya ganta ya mata dariya. Allah ya isa kuwa ta yi wa AB ta fi cikin kwando. Tana shiga ɗakinsu ta wuce kai tsaye tare da fara ƙoƙarin cire rigarta da hijab ɗinta da duk ya cukwikwiye saboda maguzar da ta sha a hannun Oga AB. Duban ta mama ta tana mai aje kayan da take ninninkewa ta ce, "Ya dai Zara? Na ga kamar kuka kika yi." Ina Zara babu amsa sai susa da ta ci gaba da yi tare da ruwan hawayen da ke da suna ƙarewa da yanzun nata sun ƙare tas. Ganin yadda take susa ya sa mama ta rabka salati tana cewa, "Yanzu dama Zara ke ce sanadin haukar da Ade ya dinga yi a cikin gidan nan? Gwanin tausayi kamar zai cire fatar jikinsa ya huta. Ni dai mama ki sosa min don Allah. Na ƙi na sosa miki. Ki ji min muguwar yarinya, wai shin ma ina kika samo Karara? Dan na san shi kaɗai ne zai iya wannan aikin." Shiru Zara ta yi babu amsa don ita ma yanzu shirin fara taka tata rawar take yi. Mugu kawai. Ni da na je don ganin rawar shokin da zai ɗebo, sai ni na ɓige da ɗiba. Allah kuwa ba zan bar mutumin nan ba. Zantukan da Zara take ta faman yi kenan cikin ƙunƙuni da susar jiki. Abin na Zara kamar har da langwai da sangarta, don kuwa ihu ta dinga yi wa mama tare da sa ta aikin susa har da inda babu ƙaiƙayi. Daga ƙarshe dai man kaɗanya mama ta murza mata tana ci gaba da lailaya mata farar fatar jikinta da kamar ba a gidan marasa shi take rayuwa ba.
Ade kuwa yana can ɗaki yana jinyar kansa, don kuwa shi nasa ya fi na kowa tunda shi sosai ya yi wanka da shi. Ya yi rawarsa da baturiya abinsa. Don haka ya fi kowa shan wahala. Sai da ya fara samun nutsuwa sannan ya fara tunanin ta yadda aka ya samu ƙaiƙayin daga shiga wanka. Sai yanzu hankali suka zo masa har ya fara tunanin yadda aka yi Zara ta kula shi. Take komai da ya faru ya dawo masa cikin kansa. Babu kokwanto ya tabbatarwa da kansa Zara ce sanadi. Ihu Zala ka ɗauko match. Wallahi ba zan bar ka ba yaro mara kirki. Ya faɗa yana zabura daga kwancen da yake. Lola da ke kusa da shi ta tafa hannuwa cikin kara ɗinta ta ce, Allah ya tona ka Ade. Meye ne haɗinka da wancan tsinannen yaron? Zazzaro ido ya shiga yi don bai san maganar ta fito fili ba, cikin borin kunya ya maida faɗan kan Lola. Nan fa aka fara tashin hankali. Tun suna yi a ɗaki har suka fito waje. A lokacin tuni Zara baccin wahala ya ɗauke ta, don haka sam bata san wainar da ake toyawa ba. Har suka yi bala'insu suka gama. Da ke yau ɗin ba a daidai yake ba, bai ma bi ta hanyar main falo ba, ta can asalin ƙofar da za ta kai shi har upstairs ɗinsa ya bi. Don haka babu wanda ya san ya dawo. Jafar yana ajiye masa tarkacensa ya masa good night ya fice. Don ko shi Jafar ɗin da yake tare da shi bai fuskanci komai a tare da ogan nasa ba. Saboda babu wani sauyi da ya bayyana a dukkan motsinsa da asalinsa. Ko a ɗazun ma ba za ka iya fuskantar komai ba. Baya ga idanunsa da ba kowa ne yake iya kallon cikinsu ba. Yana gab da shigewa room ɗinsa ya ji an rungume shi ta baya. Kafin ya wani motsi ya ji saukar muryarta a kunnensa. Haba Bros AB, saboda kai fa na zo gidan nan amma tun zuwa na ka gagara bani lokaci. Ko na gaisawa ne, please ka saurare ni ko sau ɗaya ne. Na taya ka bacci yau, ka ji Bros AB? Jin shiru bai motsa ba kuma bai tanka mata ba ya sa ta ɗago kanta ta maida kan kyakkyawar fuskarsa da lokaci ɗaya ta koma wani iri da kalar tasa da sakinsa. Sakinsa ta yi babu shiri har tana ɗan ja da baya. Babu magana, iya gargaɗin da ta gani a kan fuskarsa ma kaɗai ya wadatar. Ratsa ta yayi ya wuce ba tare da ta ji kalma ɗaya daga bakin shi ba. Kambu, anya zan iya shawo kan wannan gayen kuwa? Kai anya ma kuwa Yaya AB yana da lafiya? Babu mai bata amsa, don haka ta ja jikinta da yayi sanyi ƙalau ta fita. Amma ba wai don tana ji ta karaya ba. Kai ita yanzu ne ma take jin sansa kamar zai kashe ta. Don haka sai inda ƙarfinta ya ƙare. Da zarar ta hau matsayin sakatare ɗinsa an wuce gurin. Kai tsaye bas ya shige ya sakarwa kansa shaya, ya jima sosai kafin ya fito jikinsa ɗaure da ƙaramin towel da bai gama zama a jikinsa ba. Cikin nutsuwarsa ya gama shirinsa, wajen sallarsa ya nufa. Bai tashi a gun ba yau ma sai wajen 2 saura, daga nan ya haye saman tattausan gadon shi. Ya rufe jikin shi da gaba ɗaya tare da lumshe idanun shi. Yana son kawar da duk wani tunanin abin da ya faru yau ɗin, musamman akan aljanar yarinyar nan da ko sunanta ma shi bai sani ba. Washegari da safe Zara ba ta yi ƙoƙarin shirin fita ba, don sam yau ba ta da niyyar fita, a cewar ta sai ta samo sabuwar hanyar ramuwarta ga mugun ogansu. Ba ta fito da wuri ba sai wajen 11, kai tsaye ɗakin Iyoka ta nufa don ta san ita ba ta fita da wuri. Daga bakin ƙofar ta tsaya ta yi mata magana, sai ga Iyoka ta fito riƙe da wayarta tana faman washe baki. Zara bata ce komai ba ta karɓi wayar ta fara kallon. Tun daga lokacin da Ade ya fito daga banɗaki yana ihu har zuwa tsalle da rawar asosa da ya yi. Tun Zara na riƙe dariyarta har ta kai ga ta fara yin ta har da su dafa ciki. Cikin dariya ta ce, Iyoka, ashe ke ma 'yar hannu ce, wallahi ban taɓa yin ƙawance da Yarbawa ba, amma ke kam kin zama ta hannun dama na. Na karya record a kanki. Dan za mu je da ke daga gani irin wannan ɗauka mai kyau haka. Ai ko take Iyoka ta fara juyi da rawarsu ta Yarbawa tana wata waƙa saboda jin daɗin Zara ta yabe ta. Ta fita daga cikin masu zaman uƙuba a gidan Yarbawa. Ganin Ade kawai suka yi a kansu yana wani irin huci tamkar wani tsohon kumurci. Cikin sauri Zara ta ja da baya tana gimtse dariyarta saboda yanzu kallonsa ma kaɗai dariya yake bata saboda tuna rawar asosa ɗinsa. Harara ya zabga wa Iyoka kafin ya maida kallonsa kan Zara. Ya nuna ta da yatsa cikin kwaɗayinta da tsanarta da suka mamaye shi ya ce, wallahi baka ci banza ba. Wallahi sai na ci mutunci naka, ba dai ni ka yi wa wannan cin mutuncin ba.
To ka kiyaye haɗewar mu. Na ɗauki alƙawari. Daga haka ya bar su a wajen ya fice, zuciyarsa cike da ƙudurin ɗaukar fansa. Ɗan jim Zara ta yi kamar abin da ya faɗa ɗin zai dame ta, sai kuma ta fuske tare da miƙa wa Iyoko wayarta tana cewa, bari na shirya na zo na raka ki. Ko ba kya so? Da sauri Iyoko ta ce, ina so mana Zara, yaron kirki ya zama abokina. Mama, kin ga abin da Bros Abi ya yi min? Dama har yanzu yana nan da wannan halin nasa? Sorry mana Siyam, me yasa ba ki da haƙuri ne? Dole sai ka yi haƙuri da ɗan uwanka sannan buri naka ya cika. Ni ma buri nawa ya cika. Ki bi shi a hankali, ni kuma zan je wajen mai satsuba. Zai yi min aiki a kansa, dole ne ya dawo hannunka ka dinga juya shi son ranka. Ka ji? Ka share hawayenka. A hankali Siyam ta saki murmushi kamar maman nata na ganin ta, ta ce, yauwa mama, shi yasa nake son ki da yawa. Ina nan ina jira, dama abin da nake so ki ce kenan. Kin san aikin matsatsibi yana da kyau tunda ya yi a kan Papa. Haka ne Siyam, in dai ina da numfashi ba za ka yi kukan rashin wani abu ba. Na gode mama. Daga haka ta kashe wayar tana mai samun nutsuwa akan ci gaba da yaƙin neman soyayyar Abi. A can kuwa maman Siyam tana sauke wayar daga kunnenta ta miƙe ba tare da ko mayafi ta ɗauka ba. Ta fice daga gidan. Zuciyarta tuni ta makance da neman cikar burinta. Ko ta kowane hali kuwa. Ina kuma za ki? Mama ta faɗa tana kallon Zara da ke yafa ɗan mayafinta saman doguwar rigar da yayanta ya aiko mata. Tura baki ta yi, to mama, gidan kaka zan je. Au, saboda baki je aikin ba shine sai kin nemo abin da za ki fanshe fitar da baki ba? A'a wallahi mama, dama ina son zuwa gidan kaka shi yasa ban je aikin ba. Shikenan, sai kin dawo, saura ki tsaya tsokana. An kusa dai komawa makaranta, mu huta duka. Ita dai Zara bata ce komai ba ta fice tunda dai ta samu an bar ta. Ade da ke ta can ƙarshen layi a laɓe yana gadin fitowar Zara, ya yi saurin ɗaga waya ya kanga a kunnensa yana cewa, Samu, maza ku fito kai da Babaye, ga ta nan ta fito. Ku tabbatar babu wanda ya ga fuskar ku, kai tsaye ku kai min ita can bayan gari. Daga haka ya kashe wayar yana cewa, yau za ka gane Ade ba sa'an yi naka ba ne. Kamar yadda Ade ya tsara musu haka suka yi, sai da suka bari su Zara suka yi nisa inda babu mutane sannan suka cin masu. Duban su Zara ta yi lokacin da suka tare hanyar da za su shige ta ce, kai, lafiya kuka tare mana hanya? Babu wanda ya tanka mata daga cikinsu, sai ma gani ta suna ƙoƙarin ɗaukar ta. Ai kuwa ta ce, ƙafa me na ci ban baki ba. Take suka mara mata baya cikin ƙure gudunsu. Iyoka hannu ta ɗaura a ka tana ihun a kawo ɗauki, amma babu wanda ya gifta ta wajen ma bare ya ji ta. Ita ba abin ta bi bayansu ba. Nan ta shiga ƙoƙarin tsaida duk abin hawan da ya zo giftawa ta wajen.
Bai jima da shiga ofis ba, duk da dama yau ɗin bai shiga kamfani da wuri ba saboda hospital da ya fara ziyara. Turo ƙofar ofis ɗin aka yi tare da sallama bai sa shi dakatawa daga tab ɗin da ke gaban shi ba. A can ƙasan maƙoshinsa ya amsa tare da faɗin, "Welcome, Dad." Zama Dad ɗin yayi yana amsawa cikin annuri kafin ya ɗaura da cewa, "Tom Dad, Tom Dad son, ga ni na biyo ka har ma da guzurin sakatariya." Uffam bai ce ba, shi ma Dad ɗin bai matsa ba don dama bai yi magana don yana da tabbacin zai tanka masa ɗin ba. Ci gaba ya da cewa, dole ne zaman ka sai da sakatariya, duk da dai kai kana ganin ba ta da wani mahimmanci a gurinka saboda kana da Jafar, amma ɗagowar da AB ya sa Dad yin shiru don ya san meye ma'anar kallon nasa. Maganar ce ta yi masa yawa. A hankali ya ɗan lumshe idanunsa kafin ya kuma buɗe su akan Dad ɗin yana cewa, "It's okay tunda hakan ya maka." Miƙewa Dad ɗin yayi yana cewa, na wuce, sai ka shigo, amma ka yi ƙoƙarin zuwa ganin filin nan a yanzu, don ba mu jima da yin waya da Hamis ba. Okay kawai ya ce yana mai ci gaba da abin da yake yi. Fita Dad ɗin ya yi, inda ya ce Siyam ta zauna a nan ya same ta. Tana ganin Dad ɗin ya fito ta miƙe tare da cewar, "Dad ya amince kuwa?" Dariya Dad ya yana cewa Siyam ta zama sakatariya ɗin AB, daga yau za ki fara aikinki. Dama na gaya miki komai zai tafi daidai. Cike da farin ciki Siyam ta rungume Dad tana cewa, "Thanks Dad, I'm happy." Bubbuga bayan ta yayi cike da so, daga nan ya umarce ta da ta zauna, idan ta dawo gida zai nuna mata duk abin da ya dace. Ko ya sa Jafar ya nuna mata. "Okay Dad, sai na dawo."
Daga haka ya fita daga ofishin yana fatan Siyam ɗin ta dinga samun ko kallon arziki ne daga AB ɗin. Ko cikakken minti 20 Dad bai yi da fita ba, Jafar ya zo ya shige, shi ma bai jima ba sai gashi ya fito. AB ɗin ne a bayan shi, tsayawa ya yi ya gama fitowa, fuskar nan babu alamar fara'a, a tsuke tamkar bai taɓa sanin meye murmushi ba. Sannan Jafar ya rufo ƙofar yana mai saurin bin bayan shi don har ya fice daga main falon ofis ɗin. Cikin takunsa da ke cike da natsuwa amma akwai karsashi a cikinsa. Yadda ogansa bai nuna ya san da wata halitta a gun ba, shi ɗin ma hakan ya yi. Da kallon takaici ta bi su kafin ta kwafa tana ayyana yadda za ta juya AB muddin mamanta ta je wajen mai tsatsuba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da janyo takardun da ta gani bisa teburin ta fara dubawa. Da sauri Jafar ya buɗe masa mota ya shiga. Joshua ya ja motar bayan Jafar ya zauna a gefensa, take suka fice daga cikin kamfani guard ɗinsa. Guard ɗinsa kuma suna biye da su a baya. Gudu Zara take tana waiwaye har dai ƙarfinta ya fara ƙarewa, lokaci ɗaya suka cin mata. Kokawa suka fara da ita har da su cizo, amma ko a jikinsu, burinsu kawai su cika aikinsu tunda an biya su. Cak suka ɗaga ta, ɗaya daga ciki ya ɗora ta a kafaɗa. Duka da yaƙushi kuwa babu wanda ba su sha ba, sosai ta jigata su. Dan da ƙyar suka samu damar ɗaure fuskarta da ƙyalle. Daga nan suka kai ta can ƙarshen bayan gari wajen sabbin filaye da gonaki, inda Ade ya umarce su da su kai ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.